إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allata ƙasar sarautarsa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzo sa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan Allah, babu shakka muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa mu Ahlus sunna, Allah ka kashe mu Ahlus sunna, kiyama Allah ka tada mu gaban ka ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bayan Allah, wanga rana rana ce mai girma wanda yake duk wanda ya samu kansa a cikin irin wanga rana ta yana da kyau ƙwarai ka ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna gode ma Allah matuƙar godiya wanda ya kaddara saduwar mu ko ya kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka. Rana ce wanda yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin rana mai girma a gun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, yawmun nahar, yawmun nahar. Yau ga shine ranar layya, ana kiransa ranar layya domin irin abubuwan da zai wakana a cikin wanga ranar ba yanke-yanken wasa al'umma za su yi zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Muna zaune wanga bigire, kowanne daga cikinmu bayan an gama wanga sallan kowa na fama yana jira an gama wannan hutuban za mu huskanci unguwanninmu baki ɗaya, za mu huskanci gidajenmu baki ɗaya, mu je mu yanka abin da Allah ya sauwake muna, mu sallama shi zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda Allah ke nema gare mu ne cikin wanga rana da ibadan da za mu aiwatar bayan wanga sallar idi da hutuba shine ikhlasi a cikin wato dabbobin nan da za mu yanka mu ba Allah. Yau ikhlasi na da mahimmanci ƙwarai. Akwai wanda ke da raguna zai yanka, akwai wanda ke da shanu zai yanka, akwai wanda ke da akuya zai yanka. To bayan Allah, wannan dabbobin nan da za mu yanka baki ɗaya, gabanin mu mu fara irin yanka wanga dabbobin, an taba wani zamani na Qurayshawa, Larabawa, wanda yake suna yanka irin wanga dabbobin baki, suna yanka dabbobin. To sai su suna da wani fahimtar cewa in an yanka dabbobin she a zo da shi bayan Allah, da yanda za mu yi layya da safen ga, bayan sun yanka nasu dabbobin she su je da shi baki ɗaya, da naman da jinin gaba ɗaya. Ana yanka dabban she a tsare jinin, a tara jinin gaba ɗaya, a yanka naman kuma a yi shi gashi nan katara katara, a waza a waza gashi nan a tara. Ba ci suke yi ba, she a je gindin Kaba a rataya naman nan gindin Kaba, sannan ana zuba masa jini. To lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ana wanga lamari baki ɗaya, sai sabon manzo Allah suka ce ya Rasulullah, Ya kai Annabi Muhammad, gabanin addinin ga ya zo ga yanda ake yi. In dai mushrikai suna yanka nama, bayan sun yanka nama a je a manna ma Ka'aba a zuba jinin nan, to ashe mu musulmai mu ne mafi cancanta mu yi aikata wanga lamari baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar da bai buya gare ku ba, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Suna wanga bayanin, manzo Allah bai dai yayi fatawa ba, sai Allah ya ce ma Jibrilu ya je ya ga da Annabi Muhammad, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Wannan wato namomin sunnan, namomin dabban da za ku yanka gaba ɗaya, sa'an nan kuma da jinin sunnan ko jinin dabbobin nan gaba ɗaya, lan yanala Allah, lan yasil ila Allah, bai kaiwa zuwa ga Allah. Ba ruwan Allah da nama, ba ruwan Allah da jini. Jinin da za mu zubar nan baki ɗaya, Allah ce ba ruwan shi da wannan jinin, naman kuma ba ruwan shi. Shi yasa in san ka yafi na kowa, naman san ka yafi na kowa, girman san ka yafi na kowa, dabbobin ka yafi na kowa yawa, kai za ka yanka shanu ka gama da raguna, da wanda zai yanka akuya, da wanda zai yanka rago guda, da wanda zai yanka sa ɗaya, da wanda zai yanka rakumi. Allah ce ba ruwana da jinin, ba ruwana da naman. Sai kamar manzo Allah na tambaya, to Allah me ke damun ka game da lamarin baki ɗaya? Yace walakin yanaluhu taqwa minkum. Abin da ni Allah yake damuna cikin lamarin duk baki ɗaya, at-taqwa minkum, tsoronku da Allah, ikhlasin ku da Allah wurin yanka wannan dabbobin nan. Ba ruwana da girman dabban nan, ba ruwana da faɗin dabban nan, ba ruwana da yawan dabbobin nan, amma ina duban zuciyanka nan, ikhlasi na ciki ko alfahari ne? Domin akwai wanda suke ajiye dabbobi su nuna ma mutanen duniya. Wani ma yana iya yanka dabban sai ya bar ajira, ko in ya sayi dabban sai ya bar ajira, sai lokacin da aka cika unguwa a zo a wuce, ana na wane ne, ana na wani ne, ana na wane ne, ana na wani ne, a wanga na wani ne, a ce na wani ne, wani kuma ya wuce a ce na wani ne, wani kuma ya ce a wani ba wasa ba ne. Allah ce ba ruwana da wannan, ni abin da nake so ne a sai dabban, a yanka dabban saboda ni Ubangiji Allah subhanahu wataala. Shi yasa in za a yanka shanu ne, in za a yanka rago ne, in za a yanka akuya ne, lamarin duka bai dame ni ba. Abin da ni Allah ya fi damuna ne zukatanku baki ɗaya. Wato daga nan muna gane cewa ikhlasi na da mahimmanci ƙwarai cikin karbuwan ibadan yau. Ba girman dabban ka ba, abin da ke da mahimmanci cikin lamarin yau ga shine ikhlasi. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadithul qudsi, wanda fima yarwihi an rabbi, wanda manzo Allah ke rawaitowa ga ubangijinsa, Allah ya ce ana aghna shuraka, ni ne Allah wadataccen sarki. Man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i ghairi, ya tara ni da wani a cikin wannan aikin nan, ana bari'un minhu. Allah ce ba ruwana da aikinka, zan barka da shirkanka. Ni sarki ne mai kishi sosai, ban yadda a tara ni da wani ba. Shi yasa bayin Allah, yau ibadan da za mu yin ga, yanke yankan dabbobin da za mu yin ga, abin da ke da mahimmanci ne kaka je kai layyan banza. Domin in kai layyan banza, ba zallan layyan banza ba ne, wallahi in baka tuba ba da riya, ko in baka tuba ba da alfahari, to kaga ba lada. Sa'annan kuma za a tara maka zunubai a gun Ubangiji Allah subhanahu wataala. Shi yasa yana da kyau ƙwarai, na gama ku da Allah, cikin wanga karatu kaɗan da za mu yi, kowanne daga cikin mu in hawo uskanci gida, ka gyara zuciyanka, sa'annan ka ce bismillah, wanga zan yanka da sunan Allah. Sa'annan Allahumma, ya wa Allah, haza anni, wanga zan yanka madadina, wa an ahli baiti, da 'yan gidana. Allah, ba za mu yanka don kowa ba, don kai Allah. In Allah ya ga zuciyan ya yi kyau, ya tabbatar ikhlasi ya yi, to bari in gaya muku, da ka yanka kan jinin ya taba kasa sai ya kai wurin Allah.
Allahu akbar.
Duk wanda ya yanka yanda ya kamata, ka ce bismillah, Allah gashi zan yanka dabba, wanga dabban ga zan yanka don neman yaddanka ne kawai, in ba don kai ba ya kai Allah, ba wanda ya isa ya sani yawan kan dabba. Shi yasa Allah zan yanka maka wanga dabban. Allah, wanga dabban madadina wani da kuma 'yan gidana za mu yanka wanga dabban mu baka. Allah ya ce kan jinin nan ya kai kasa, sai ya kai zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ke da burgewa ne, Naman kuma ku ci, Ubangiji Allah ba ku lada. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ya wanke muna zukatanmu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya wanke muna zukatanmu baki ɗaya.
Amin.
Duk abin da muka sa gaba na ibada da za mu aikata tun daga wanga lokacin, muna roƙon Allah, Allah ya sa don neman yardansa ne.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa don neman yardansa ne.
Amin.
Duk wanda ke da wani manufa daban na wato takama ko na alfahari ko na yi don a gani, to Allah muna roƙonka a cikin wannan lokaci, Allah ka kankare zuciyanka, wanke zuciyan.
Amin.
Ubangiji Allah ka wanke zuciyan baki ɗaya.
Amin.
Ka juyar da lamarin nan ya kasance don neman yardanka ne. Duk wanda ke neman saduwa da Allah ranar tashi alkiyama, wanda ke son gashi da Allah har Allah ce a sashi gidan aljanna, faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Shi yasa duk wanda ke neman ya gamu da Allah har Allah ya ce wani a sashi gidan aljanna, Allah ya ce to duwa kai aikin nan don neman yaddana, kai aikin nan don burge ni, in ka burge ni zan damke ka da iyalinka sa ku gidan aljanna. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ya sanya mu ikhlasi a cikin rayukanmu baki ɗaya.
Amin.
Ibadunmu gaba ɗaya Allah ya sa ikhlasi a ciki.
Amin.
Allah ya kiyaye mu da yi don a gani.
Amin.
Allah ya kiyaye mu da alfahari.
Amin.
Bayin Allah, zaman mun ga baki ɗaya, ba wanda yake yana zaune wanga bigire bai da wani aibi ko bai da wani laifi ko bai da zunubi. Shi yasa muna roƙon Allah, zunubanmu da wanda muka tuna da wanda ba mu tuna ba, Allah ka yafe muna baki ɗaya.
Amin.
Ubangiji Allah ka muna gafaran zunubanmu baki ɗaya.
Amin.
Allah kai ne Allah, ka tausaya muna. Ubangiji Allah kai jin kanmu.
Amin.
Allah ka yafe muna.
Amin.
Muna tuba zuwa gare ka, Ubangiji Allah ka yafe muna.
Amin.
Ubangiji Allah muna tuba zuwa gare ka, Ubangiji Allah ka yafe muna.
Amin.
Ubangiji Allah muna tuba zuwa gare ka, Ubangiji Allah ka yafe muna.
Amin.
Duk wani irin zunubi ne, ko ya girman zunubi yake, to Ubangiji Allah kai ne Allah da kace قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم اغفر لنا الذنوب جميعا.
آمين.
اللهم اغفر لنا الذنوب جميعا.
آمين.
يا الله يا رحمن يا رحيم.
آمين.
يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين. آمين.
أنت أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة.
آمين.
قد دعوناك كما أمرتنا.
آمين.
فاستجب لنا كما وعدتنا.
آمين.
يا الله يا رحمن يا رحيم.
آمين.
يا عزيز يا غفار يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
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 اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
آمين.
الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
آمين.
Bayin Allah, Annabi Muhammad Ranar Idi haka manzo Allah ya kalli al'umma, sai ya ce ma al'umma baki ɗaya, ya ce: "Aghnuhum an su'ali dhalika al-yawm, aghnuhum an su'ali hadha al-yawm."
sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce: "Na gama ku da Allah, wanda Allah ya rufa muku asiri, wanda Allah ya ba ku arziki daga cikin wannan tafiya, akwai wanda Allah ya rufa musu asiri, akwai wanda Ubangiji Allah ya ba su, suna iya su ci su ajiye, suna iya su ci, suna da wanda yake ma za su iya bayarwa." Manzo Allah ce: "Na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, na gama ku da Allah. Ranar Idi, ranar Idi, irin ranar yau, duk masu yawon roko ko wanda bai samu ya ci sai an bashi, yau kar ku bar kowa ya roko.
Allahu akbar.
Yau kar ku yadda wani ya kai kawo don ya nemi abincin ci. Ku yi ƙoƙari ku wadatar da su game da barin roko. Duk wanda ya taimaka ma wani cikin irin wanga rana, duk wanda ya rufa ma wani asiri cikin irin wanga rana, to Ubangiji Allah zai rufa masa asiri duniya, a cikin iyalansa, a cikin rayuwarsa, a cikin dukiyarsa. Ranar tashin alkiyama, ranar da ka'in da na'in sun taru, an zo da zunubanka, wanda yake da Allah zai bayyana zunuban nan a gani da ba kyau, da Allah zai tona maka asiri da ba kyau. Amma sai Allah ce: "Kaga kai wani, ga laifinka kaza, rana kaza kai kaza, rana kaza kai kaza, rana kaza kai kaza." Dan Adam zai ɗauki hannunsa ya dora akai, ya ce: "Wayyo Allah." Sai Allah ce: "Ai ba wayyo Allah gabana. Rana kaza, duk da laifuffukan da kai na rana kaza, ka rufa mani da danginsa asiri. Yanda ka rufa musu asiri, ni ma yau Allah zan lulluɓe ka, in rufa maka asiri, in saka gidan aljanna."
Allahu akbar.
Akwai shiga aljannan masu rufa asiri.
Shiga aljannan masu rufa mutane asiri ranar tashi alkiyama yana da ban mamaki ƙwarai. Akwai wanda ya gani yayi kaman bai gani ba, ya ji yayi kaman bai ji ba. Akwai wanda kuma bayan Allah taimakon da yayi yasa ba a ga wani ba. To irin wa'annan mutanen nan Allah zai bar a ringa kawo su ranar tashi alkiyama, wani shiga gidan aljanna. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Da zai baka mamaki, zai baka mamaki. Cikin tafiya ana iya arena wani, ana gani ai wannan dan bandi ne, ko ana ganin wannan kaza ne, amma ranar tashi alkiyama kaga wanda ke ganin shine ustazu, wanda ke gani shine malam, wanda ke gani ai shi ke kaza, kana saye dai zai wuce ka shiga gidan aljanna.
Allahu akbar.
Lafiya, kai malam ne amma bakinka na yauki kaman kubewa. Kai ustazu ne amma kana yawan maganar mutane. Shi ba ustazu ba ne, yana tabe-tabensa, yana abubuwansa, amma ya kama bakinsa. To she ustazu yayi baya, ya ku bayi ya samu gidan aljanna.
Allahu akbar.
Bayan Allah, wallahi duk wanda ka san ka iya ka rufa ma asiri, duk wanda ka iya ka rufa ma asiri, musamman irin yayan yau nan, in nama ne, duma yanka masa wanda zai ce a nawa ne, shi a ce eh naka ne, sha'awan ba nawa ba ne, a ce naka ne. Za ka kawo buhun shinkafa ajiye, naka ne. Za ka kawo kaza ajiye, a ce naka ne. Ina ya fito? Wurin Alhaji wani. Ina ya fito? Wurin gogawa ne. Shi ka ji Allah yanda ya rufa mai asiri, shi ma Allah ka rufa mai asiri.
Amin.
Wallahi kana iya wannan abin na an buɗe maka ƙofar gidan aljanna kenan.
Insha Allah.
Amma ba takama ba, Allah ya baka kana takama, kana alfahari, yaranka su wuce, kai ma ka wuce, ana kai kawo, ana zuwa, ana komowa, kuna dariya, waɗansu suna kuka. In kai wasa kai kuka, gobe kiyama su su yi dariya.
Allahu akbar.
Shi sa na gama ku da Allah. Yanzu gashi nan muna fama an ajiye dabbobin za a jayi. Yanzu kuma mu yi ƙoƙari, zaman ga da muka yi, kowanne da zai iya rufa ma wani miskini asiri. Duba shinkafan nan, akwai na 2 million, akwai na 2.5 million, akwai ina jin kamar na 50 Ghana cedi ko. To kaga na 50 Ghana cedi nan shi sak sak nan ne, sannan man nan kuma shi ma akwai na 50 cedi. To bawo Allah, na gama ka da Allah, na gama ka da Allah, wanda zai sai buhun shinkafa guda shine irin 2.5 ko 3 million nan ko 5 million nan, ce malam gashi na bayar, a sai shinkafa buhu guda, a sai mai kaza, ai kaza, a rufa ma wani gidan da ma ni ban san su ba asiri.
Allahu akbar.
Bai Allah, abin da nake nema gare ku kenan. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wa ke neman rufa asiri ranar tashi alkiyama? Duk wanda ke neman rufa asiri ranar tashi alkiyama, na gama ka da Allah. In wani abu na cikin aljihunka, fite ka ce in da ka fitar, ka ce Allah gashi nan zan fitar. Allah ka san akwai kaza, na yi kaza, na yi kaza, to Allah zan bayar a rufa ma wani asiri da shi, ni ma Allah ka rufa mi asirin duniya da lahira.
Amin.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wane ne farkon bawan Allah da zai rufa ma wa'ansu asiri? Mu duka mu yi shaida nan duniya, ranar tashi alkiyama ko mu yi shaida gaban Ubangiji Allah subhanahu wataala. Ubangiji Allah, Allahu akbar. To ga wani ya ba da 100 Ghana cedis, wanga kuɗin da wanga ba Allah bayar.
Allahu akbar.
To Allah ina roƙonka, yanda ya kawo a rufa ma wayansu bayan Allah asiri, Allah ka rufa mai asiri. Ga wani ko ya ba da 50 Ghana cedi, shi ma Ubangiji Allah ka rufa masa asiri.
Amin.
Allahu akbar. Wayanda Allah ya baku arziki, na gama ku da Allah, ranan taimako kenan.
Allahu akbar.
Manzo Allah ce ugnuhum an su'ali zalika al-yawm, ugnuhum an su'ali hadha al-yawm. Duba kakare na abin da ke tare da kai, ko nawa ne bawan Allah. Allahu akbar. Ga sarki ya tashi ya kawo nashi, Allah saka da alkhairi. Ga wani ya ba da 200 Ghana cedi, Allah saka da alkhairi. Ga wani ya ba da 100 Ghana cedi, Allah saka da alkhairi. Duba ku taso ku zo, Allah ce a gaya muku, ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal, faminkum man yabkhal, faminkum man yabkhal, wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara, wallahu al-ghani wa antum al-fuqara, wa in tatawallaw يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
Bai Allah, don Allah na gama ka da Allah, don Allah na gama ka da Allah, in dai kana da shi, taso ka rufa musu asiri. Duba, gaya ma Allah abin da kake nema, sannan ka fidda wannan kuɗin ka bayar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
أغنوهم عن سؤال هذا اليوم، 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 أغنوهم عن سؤال هذا اليوم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Na gama ku da Allah, ku rufa musu asiri. Duk wanda ya taso ya saka hannu aljihu don a rufa ma wani asiri, shi ma Ubangiji Allah rufa masa asiri.
Amin.
Duk wanda ya cire abin da Allah ya sauwaka masa don a rufa ma al'umma asiri, shi ma Ubangiji Allah rufa masa asiri.
Amin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Akwai manya-manyan dattawan mu nan, akwai babanmu Alhaji Bature, Allah ya rufa masa asiri.
Amin.
Ga babanmu Galadima Alhaji Muniru, Ubangiji Allah ka rufa masa asiri.
Amin.
Ga Alhaji Amuda, shi ma ina roƙon Allah, Allah ya rufa masa asiri.
Amin.
Alhaji Abdulkadir, Ubangiji Allah ya kiyaye ka, Allah ya rufa maka asiri.
Amin.
Ga su Alhaji Isa, ga Alhaji Adama, ga Alhaji Yakubu, ga Alhaji Abdulmajid, ga Baba Abdullahi da sauran dattawan mu baki ɗaya. Allah ina roƙonka, Allah ka rufa musu asiri.
Amin.
Akwai dattawan mu kuma da suke gida, wanda a jiya in muna irin wanga ibada muna tare da su ne. Master Ibrahim yanzu aka bayan Allah ya ba ku mamaki, yana zaune gida, wannan speaker na kai zuwa gare shi amma bai iya zuwa. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, wa man nu'ammirhu, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Ubangiji Allah ce in muka ba da yawan shekaru, she mu bar rayuwar mu kawo tawaya kaɗan a ciki. Yana kwance, yana zaune. To Allah muna roƙonka, Ubangiji Allah ka kai lafiya zuwa gare shi.
Amin.
Ubangiji Allah ka kai lafiya zuwa gare shi.
Amin.
Da sauran dattawan mu baki dai, Ubangiji Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah kai ne Allah, ina roƙonka. Akwai wanda ma dattawan mu ne amma ba su tare da mu wanga lokaci, ba su tare da mu a cikin wanga bigiren, su ma Allah ina roƙonka ka ba su lafiya, ka rufa musu asiri.
Amin.
Ubangiji Allah ka ba su lafiya, ka rufa musu asiri.
Amin.
Masu taimakon mu yau da kullum, su ma Ubangiji Allah ka rufa musu asiri, ka ba su lafiya.
Amin.
Bai Allah, akwai wasu mutane da suke da muhimmanci cikin rayuwar mu ƙwarai, wanda yake bayan Allah zai ba ku mamaki, ba su kasan Ghana, muna da'awan ga duka, ba su ma nan ga Aboabo, ba su Kumasi, amma kullum muna wanga addu'an nan suna kan live Facebook nan, muna tare da su. Da mu yi magana she ka ji mun ba da kaza, da ai magana mun ba da kaza. Allah kai ne Allah, kai ka san irin adadin taimakon da suka yi. Ubangiji Allah ina roƙonka ka wanke zukatansu.
Amin.
Ka taimaka musu.
Amin.
Ka sa albarka a cikin dukiyan. Ka rufa musu asiri.
Amin.
Ka kiyaye su da kiyayewanka.
Amin. Amin.
Allah ka zuba musu alkhairi mai yawa a cikin rayuwarsu.
Amin.
Ka kiyaye su da sharrin masu sharri.
Amin.
Ubangiji Allah ka rufa musu asiri.
Amin.
Inda suka tafi Allah ka kiyaye su.
Amin.
Su kare lafiya, su koma kuma gida lafiya.
Amin.
Allah kai ne Allah. Mamatan mu sun rasu. Akwai babanmu, babban malaminmu, a Sheikh Ibrahim Tawfiq Al-Bakri. Ubangiji Allah ka yi jin kansa.
Amin.
Allah ka yafe masa Sheikh Tawfiq.
Amin.
Ubangiji Allah ka yafe masa.
Amin.
Allah ka sa shi gidan aljanna.
Amin.
Akwai limamin mu Malam Yahaya, Ubangiji Allah ka yafe masa.
Amin.
Malam Abubakar Sise, Ubangiji Allah ka yafe masa.
Amin.
Malam Ya Musa, Ubangiji Allah ka yafe masa.
Amin.
Bayan Allah, da manya-manyan dattawan da ke tare da mu, su Masta Awal, Ubangiji Allah ka yafe musu.
Amin.
Allah ina roƙonka Allah, inda suke kwance Allah ka sa rawdatun min riyadil janna.
Amin.
اللهم اجعلها روضة من رياض الجنة.
آمين.
ولا تجعلها حفرة من حفر النيران.
آمين.
ولا تجعلها حفرة من حفر النيران.
آمين.
يا الله يا رحمن يا رحيم.
آمين.
يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا من لم يلد ولم يولد.
آمين.
ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
Ya Allah kai ne Allah. Duk waɗanda suke tare wanga bigire, Allah kurin ya san alkhairin da kowa ke nema. To Allah, duk wanda ke da nufin alkhairi, yake da nufin kirki, yana tunani ya shuka wani alkhairi, to Allah ka tabbatar.
Amin.
Allah ina roƙonka ka kiyaye kowa da sharri.
Amin.
Ubangiji Allah ka kiyaye kowa da sharri.
Amin.
Wanga jarabta na coronavirus, Ubangiji Allah ka kare mu.
Amin.
Ubangiji Allah ka kare mu.
Amin.
Allah, waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda kuma suke da lafiya, Allah kada ka sa mu ga cuta har ranar mutuwar mu baki ɗaya.
Amin.
Ubangiji Allah ka kiyaye mu da cuta har ranar mutuwar mu.
Amin.
Akwai ta bauya Allah da take tare da mu. Ina muku bayanin ga mu da take kai kawo, amma yau idin ga tana kwance asibiti ba lafiya.
Allahu akbar.
Yanzu haka tana kwance ba lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, inda take kwancen nan, Allah ka tada kafadunta.
Amin.
Ubangiji Allah ka bata lafiya.
Amin.
Allah ka warkar da ita warakan da ba ta taba ganin cuta bayansa.
Amin.
Allah muna roƙonka, Wanga rashin lafiya Allah ka sa ya zama kafara. Ubangiji Allah ka sa ya zama kafara. Allah kai ne Allah, kai ke ba da lafiya, Allah ka bata lafiya.
Amin.
Da sauran wayanda ba su da lafiya duka Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Kasar Ghana Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ƙasar Ghana Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah kai ne Allah, ka zaunar da mu lafiya ƙasar Ghana.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Duba, bari in gaya muku bayi Allah, koya matsaloli ke kasan ka, yi ma kasan addu'a.
Amin.
Wayan suna cewa wa a sayar kasan araba sheka ta ina. To Ubangiji Allah kai ma Ghana albarka.
Amin.
Ubangiji Allah kai ma ƙasar Ghana albarka.
Amin.
Waɗanda ke mulki muna son su ko ba mu son su, Allah kai ma kasan albarka.
Amin.
Ana iya wanda ke mulki wanda kake so ne, ana iya wanda ke mulki da ba shi kake so ba. To amma malam, abin da kamata ka gane, tun da ka san Ghana ne, kaka bi da kura ka jimma kurjin ka ciwo.
Ina.
Kai addu'a Allah ya sa ma Ghana albarka.
Amin.
Amma kaka ta addu'a wai shugaban nan kada Allah ya sa ya dace, in ya wahala mu za mu wahala. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah kai ma ƙasar Ghana albarka.
Amin.
Ubangiji Allah kai ma ƙasar Ghana albarka.
Amin.
Shugabanmu His Excellency Akufo-Addo, Ubangiji Allah kai ne Allah, ka bashi basira yanda zai yi tafiyar da ƙasar Ghana yanda ya kamata.
Amin.
Ubangiji Allah ka bashi basira yanda zai muna adalci.
Amin.
Inda zai biya cuce mu, Allah kaka buɗe wannan hanyar nan.
Amin.
Mutane ne za su taimaka masa ya cuce mu, Allah kai ne Allah, ka guzar da su duka baki ɗaya.
Amin.
Mutanen da za su sa da makiyansa da masoyansa ya musu adalci, to Allah ka koro wa'annan mutane.
Amin.
Akwai kuma opposition sa, shi ma yayi nashi, John Dramani Mahama yayi nashi, sannan wannan bawan Allah ya zo.
Sosai.
Shi ma Allah ina roƙo Allah ka saka mai da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ka mai tukuici da gane addinin musulunci.
Amin.
Allah ka mai tukuici da gane addinin musulunci.
Amin.
Dukkanin su baki da shugabannin mu ne. Yasa muna roƙon Allah, Allah kai ne Allah, ka hada hankulan su.
Amin.
Kai ma kasan Ghana albarka. Musulmin da ke tsakanin su, His Excellency the Vice President Dr. Mahamudu Bawumia, Allah kai ne Allah, Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Kai ma rayuwarsa albarka.
Amin.
Allah ina roƙonka kai ne Allah, ga mu nan cikin wanga rana mai albarka, Allah ka nuna muna ran da za mu kira shi the President of Ghana Dr. Mahamudu Bawumia.
Amin.
A wayi gari a rantsar da shi da Alkur'ani.
Amin.
Mu ma mutane al'umman musulmi mu yi alfahari da wannan baki ɗaya.
Amin.
MP mu Mubarak MP, Ubangiji Allah ka kare shi, kai mai rayuwarsa albarka.
Amin.
Ubangiji Allah kai mai rayuwarsa albarka.
Amin.
Sa'annan MCE mu Alidu, shi ma Ubangiji Allah kai mai rayuwarsa albarka.
Amin.
Sarakan mu baki ɗaya, sarkin mu, in an ce zango gaba ɗaya na Kumashi, sarkin mu shine Sultan Umar, wanda yake sarkin zango kenan. To Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Allah ka masa jagoranci.
Amin.
Da sauran sarakan baki ɗaya, ga sarkin mu sarkin Wangarawa, Ubangiji Allah ka kiyaye shi.
Amin.
Ga sarkin mu sarkin Farfarawa, Ubangiji Allah ka kiyaye su.
Amin.
Dukkanin su baki ɗaya Allah ka hada hankulan su.
Amin.
Yawo Allah kai ne Allah. Ahlus sunnati wal jama'a, limamin mu, shugaban mu Haji Umar Imam.
Na'am.
Ubangiji Allah ka bashi basira.
Amin.
Ubangiji Allah ka kare rayuwarsa.
Amin.
Ubangiji Allah ka masa jagoranci.
Amin.
Allah kai ne Allah, ka sa duk kai ka wanda ya yin ga ka masa da tukuicin gidan aljanna gobe kiyama.
Amin.
Ubangiji Allah duk inda yayi daidai Allah ka saka mai mizani.
Amin.
Inda ya kuskure Ubangiji Allah ka yafe.
Amin.
Ga mataimakinsa Sheikh Muhammad Kamil Muhammad, Ubangiji Allah ka kare shi.
Amin.
Ubangiji Allah ka kare shi.
Amin.
Sa'annan ga limamin wannan Ashanti Region Sheikh Ismail Sa'id Adam, Ubangiji Allah ka kare shi, kamar rayuwarsa albarka.
Amin.
Allah ka masa jagoranci.
Amin.
Wayanda suke neman sa da sharri Ubangiji Allah ka kare shi game da barin su.
Amin.
Ana iya mutum bayan Allah yana kusa da kai amma makashinka kenan. Shi yasa muna roƙon shugabanninmu ga duka baki da Allah kiyaye su da irin wannan mutane.
Amin.
Mu ma Allah kiyaye mu da irin wannan mutane.
Amin.
Ahlus sunna wal jama'a, Allah ka ɗaukaka mu kan darikokin nan gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka ɗaukaka mu kan bid'o'i gaba ɗaya.
Amin.
Wayannan yan darikan Tijaniya, to Allah kai ne Allah, ka sa su gane su kama sunna.
Amin.
Allah ka fahimtar da su su gane sunna.
Amin.
Yanda muka fahimci sunna, muke jin daɗin sunna, muna shan sunna, muka sha sunna sai muna kamar mun sha zuma. To Allah ka sa su ma su gane haka nan, su fahimci sunna. A wayi gari ba wani dan darika cikin gane shi Ahlus sunna wal jama'a. Allah ka sa su gane Ahlus sunna.
Amin.
Ka sa su gane sunna.
Amin.
Sa a hada mu da su duka mu samu aljanna gobe kiyama.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a.
Amin.
Wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
آمين.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك. آمين. أشهد أن لا إله إلا أنت. آمين. أستغفرك وأتوب إليك. آمين. وكل عام وأنتم بخير. آمين. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Organization ku da kyau.
Ba muka samu. Bari mu kare. Bari mu kare.
Asadus Sunna.
Sise. Sise, Sise, Sise. Malam Sani ya taka.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah kasa ne. Amma kuma sa ba shi da yawa. Ba shi ba.
Allahu akbar.
In ka te gida sai ka so shek.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha.
Gafara, gafara, gafara.
Juya, juya.
Gafara. Ya, bari wuce. Bari wuce.
Bari ya wuce. Ya shi ya kama. Yara kuma da Babylon kana ga picture ka.
Allahu Akbar. Amin, kuye, kuye. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Kuye da yawa. Ya ka damu. Aya na nan. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Ku buɗe ka kuye sosai. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar.
Sorry, sorry.
Walillahi Allahu akbar.
Te da sauri ne ke sauri.
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Te ka ba
Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ku sauri.
Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. A buɗe, a buɗe, a buɗe. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd.
Ba hanya nan. Ba hanya nan.
Kuje, kuje. ولله الحمد. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Zai shiga masallaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kaga mu an kora can mun je mun yi sallah, muna roƙon Allah, Allah ya karba mu.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa ikhlasi cikin ibadunmu baki ɗaya.
Amin.
Allah, inda muka yi daidai Allah ya saka muna cikin mizani.
Amin.
Inda muka yi kuskure Allah ya yafe muna.
Amin.
To yanzu bayan Allah, abin da ya saura she a taka a je gida sannu a hankali, mun gane ko? Wayanda suke da abin yanka a je a yanka, wanda suke so a yanka gobe, wanda bai da shi kuma shi ka samu wuri kai kwana.
Allahu akbar.
Shi yasa ina roƙon ku yanzu ku bar mu huta kadan ko?
Na'am.
Kowa ya samu, in baka da wurin kwana ma ka kwanta masallaci kai kwana.
Allahu akbar.
Ya so zuwa anjima ko zuwa gobe. Masallaci. Abinda Allah ya sauwake muna. Abinda Allah ya sauwake muna masallaci shehu yanka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah, mu members ne. Mu members ne. Number one. Member number one.
Yeah, next one.